Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Juma'a 21 ga Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris miladiyya 2025. Za mu zama sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a na Kano da ke tsakiyar cikin garin Kaduna. Yau za mu tashi a cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 106. Man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda zai yi mana baki Sayyidi Abu Abbas kuma Sayyidi Muhammad Bashir, wanda zai mana fassara Sayyidi Dr. Bashir dan Maulana Sun Islam Ashhadu Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. من كفر بالله من بعد إيمانه، kamar yadda muka faɗa, malaman asbabun nuzul suna cewa wannan aya ta sauka saboda Sayyidina Ammar dan Yasir radiyallahu ta'ala anhuma, da shi da mahaifiyarsa da kuma sauran mu'minai da aka yi ta azabtarwa, saboda iyaka nasan ya fi shahara ne. Da ba mun san akan samu sabubba da dama su taru sai aya ɗaya ta sauka, akan samu sababi ɗaya ayoyi da dama su sauka. Mun ba da misalai a bayan ba manta ba, mun ba da misalin Sayyida Ummu Salama bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya, wacce ta tambaya, ya Rasulullahi, naji ana ta ambatan maza akan maganan jihadi da sauran gidan musulunci, mu mata menene namu? Kaga ita kaɗai ta tambaya, amma ayoyi da dama suka sauka. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa innal muslimina wal muslimati zuwa ƙarshe da sauran ire-irensu. To nan ba sabubba ne da dama suka jawo saukar aya. Waɗansu malaman tafsiri suna cewa akwai musulman da suka ƙaura, wato suka tafi. Akwai musulman da aka ƙaura aka koma Makka, Madina, su ba su ƙaura ba, sun kama hanya za su ƙaura, aka kama su aka yi ta musu azaba, a ƙarshe suka faɗi kalmar ridda don a bar su, sai wannan aya ta sauka. To da dama dai wannan ayar har alƙiyama ta tsaya tana nan mu kama ce, wato hukuncin da bai tashi. Duk wanda aka kama aka azabtar aka tilasta shi faɗin kalmar kafirci, to bai kafirta ba ko ya faɗa. Kuma yadda muka faɗa, Imamu na Malik daga wannan ayar ya ciro cewa wanda aka masa dole ya saki mace bata saku ba, wanda aka sa masa takobi a wuya ya yi mubaya'a bai arbatai ba, wanda har Banul Abbas saboda wannan dalilin har fursuna sun kai Imamu Malik Suka yi ta gana masa azaba akan sai ya janye wannan fatawa, ya ce ba zai janye ba. Lokacin da Muhammadu Nafsu Zakiya ya bayyana, ana masa mubaya a Madina zamanin Imam Malik. An tambaye shi, akar makalla, ma yi wa Nafsu Zakiya mubaya? Ya ce ku yi. Sai suka ce to ga bayar Abu Ja'far Mansur a wuyan mu. Ya ce ai wannan dole ya mu, kuma la bai'ata ala mukrahi, duk wanda aka saki dole ya bai'a ba ta yi ba. To akan wannan Imam Malik ya sha wahala, sarakunan suka sa aka kama shi, aka yi ta gana masa azaba, aka yi ta dukansa, aka ɗaure shi. Daga baya aka masa ɗaura shi kan jaki, an masa aski, ana kewayawa da shi a Madina. Sai yana cewa ayyuhan nasu man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Anas ibn fa ana Malik ibn Anas wa aqulu la bai'ata ala mukrah. Jama'a, wanda ya san ni ya sani, wanda bai san ni ne Malik dan Anas, kuma har yanzu ban janye fatawata ba. Duk wanda aka sa shi dole ya mubaya ba ta yi ba. To sai suka ga wannan daɗa tallata fatawan za su, sai suka sake shi. Daga baya Abu Ja'far ya nemi sulhu da shi, har ya nemi ya rubuta Muwatta Malik. Dalilin rubuta Muwatta kenan. Illa man ukriya, sai wanda aka yi dole, wa qalbuhu, zuciyarsa, waw ɗin nan wawul hali ne, alhali zuciyarsa mutma'innun bil imani, zuciyar na nitsa da imani. Walakin man shara bil kufri sadran, amma wanda zuciyarsa ya buɗe wa kafirci ya shiga, ya sakankance da kafirci wannan har cikin kirjinsa, to wayannan kam fa alaihim ghadabun min Allah. Kaga man lafazin man lafazi da mufradi, amma nan da ya zo fa alaihim sai ya ɗauki ma'anan man, fa alaihim ghadabun min Allah, cewa sai jami'i ya ce fishin Allah ya tabbata a kansu, walahum azabun azim, azaba mai girma ya tabbata a kansu, Allah ya kiyaye.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Me yasa mutum ya yi imani, ya bi Allah, ya bi annabi, sannan daga baya wannan mummunan ƙarshe ya zaɓi kafirci, har ya buɗe ƙirjinsa kafirci ya shiga? Me zai sa mutum ya haka? Sai ce zalika bi anna mustahabbul hayatid dunya ala al-akhirah, ai ahabbul hayatid dunya ala al-akhirah, saboda sun fi son rayuwar duniya akan rayuwar lahira, shi yasa suka zaɓe ta. Wa annan la, shi Allah la yahdi qaumal kafirina, ba zai shiryar da mutane kafirai waɗanda ya tabbatar musu da kafirci, inda har ya tabbatar su mutu a kai, to ba su gane hanyar daidai ba. Waɗansu malaman suna cewa akwai Abdullahi bin Sa'd ibn Abi Sarh yana ciki, to shi kuma ba muhajiri ba ne, ko da ke ayar hijirar tana gaba, amma dai zalika wanda duk suka ridda suka bar musulunci bayan sun musulunta, to sun zaɓi rayuwar duniya ce akan ta lahira. Allah kuma ba zai shiyar da irin waɗannan mutane wanda suke kafirai ba.
ذلك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim. Wadancananka wadancan mutane wanda suka zaɓi duniya kan lahira. Me yasa suka zaɓi duniya kan lahira? Saboda taba Allahu ala qulubihim. Allah ya riga ya liƙe zukatansu, wa sam'ihim, ya liƙe kunnensu, ba za su ji gaskiya su karɓa ba, zuciyarsu ba ta gudu gaskiya ya karɓa ba, zuciyar ta karɓa ba. Sannan kuma wa absarin, ya liƙe idanunsu, ba su ga gaskiya su bi ta ba. Wa ulaika humul ghafiluna, waɗannan mutane sun tabbata ga falallu.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
La darama annahum bil akhirati humul khasirun. Wayannan mutane ba makawa A lahira su ne za su tashi asararru, sun yi asarar duniya, sun yi asarar lahira. Mutum da ya yi imani sannan ya ridda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa an taɓa samun wani kirista da ya musulunta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta, ya samu kusaci da manzo Allah, har yana rubuta Qur'ani ma annabi in wahayi ya sauka a karanta ya rubuta, tunda yana da marubuta dama. In wahayi ya sauka sai a kira marubuci, sai ya biya, sai marubucin ya rubuta, sai ya ce to sake karanta mu. In ya karanta sai ce yayi daidai haka. To sauran musulmi sai duk a kwakwabe. To ya samu wannan matsayi, ana nan sai ya ridda, uzu billahi, ya koma kasan kafirai yana yi wa Alƙur'ani ƙarya. Daga baya sai ya mutu a can. Da ya mutu yana kafiri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari. Annabi ya ce ai ko sun bisne shi kasa ba za ta karɓe shi. Sai suka tona kabari suka sa shi, washe gari suka nuna shi kasa ta kuncikilar da shi ta amai. Sai suka ce watakila annabi ne ya turo mutanen Muhammadu, suna jin haushi dan ya bar addinin su, suka tono shi. Sai suka canja masa wuri, suka tona inda ya fi da zurfi, suka saka suka rufe. Washe gari suka samu kasa ta amayar da shi. Suka sake haka, suka canja masa wuri, suka nemi inda ya fi zurfi can can, suka sa komi da duwatsu da komi. Gari ya waye suka samu ƙasa ta amayar da shi. To nan kam sai suka haƙura, suka gane ba daga annabi ko mutane sau ne, daga Allah. Suka rufe shi da abin da zai rufe ƙasa ko ma me da ya tafi a haka. Sai manzo Allah ya ji labari ya ce ai ƙasa ta sha karɓan wanda ya fi shi zalunci, ta sha karɓan wanda ya fi shi kafirci, amma wannan ana so a yi aya da shi ne saboda ku gane cewa wato duk wanda ya zalunci ga yadda Allah zai yi shi, duk wanda ya yi wannan munan cikawan to Allah zai masa fiye da haka. La jarama annahum fil akhirati, ba makawa waɗannan mutane a lahira su ne suka zama mul khasirun, su suka yi asara.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ثم إن ربك من بعد ما ظلموا للذين هاجروا. Sannan Ubangijinka ya Rasulullah, wato waɗanda suka yi imani suka yi hijiran nan, min ba da ma futinu, bayan an jarrabe su, kafirai sun ci zalinsu, sun yi ta dukan, sun azabtar da su, amma ba su bar imaninsu ba, su ba su zama cikin man shara bil kufri sadran ba, ba su ma cikin wanda suka buɗe kirazansu da kafirci saboda kafirci ya shiga ba, a'a. Sun majahadu wa sabar, suka kuma jihadi, suka yi haƙuri. Irin waɗannan mutane su kan inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Bayan wannan jarabawa Allah ya musu alƙawarin gafara da jin kai. Duka malaman ƙira'a suna karantawa min ba'di ma futin. Abdullahi Kasir al-Makki, malamin ƙira'a na Makka, shi yake biyawa min ba'di ma fatanu summa jahadu wa sabaru. In ma min ba'di ma fatanu ne, tafsiri zai canza akan min ba'di ma futinu. In ya ce min ba'di ma futinu, wato mu'minan da aka jarraba, waɗanda aka yi ta cin zali da imanin su suka daure, suka yi hijira, suka zo Madina, suka ci gaba da jihadi a nan sallallahu, to Allah zai yafe musu. Min ba'di ma fatanu kuma mushrikan da suka yi ta azabtar da mu'minai kansu musulunta su mushrika, suka yi ta gana musu azaba, daga baya suka tuba, suka yi hijira, su mushrika suka zama mu'minai. To wancan cin zalin da suka yi mu'minan ma Allah ya yafe. Min ba'di ma fatanu kenan. In an karanta da haka da qira'ar Ibn Kasir al-Makki, malamin qira'a, ya rasu ya ta shekara 120. Min ba'di ma fatanu summa jahadu Wa sabaru, sannan suka yi jihadi, wa sabaru, suka yi haƙuri. Inna rabbaka, sani Ubangijinka, min ba'diha, wato bayan wannan abin da ya faru da bayan wannan fitina da aka yi wa bayan Allah, waɗanda aka fitina Allah zai yafe tunda sun yi hijira sun dawo Madina, ko waɗanda suka fitini mu'minan Allah zai yafe musu bayan sun yi hijira sun dawo Madina. Da wallahi gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jinkai.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffi kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Yaushe ne ne Allah zai musu gafara? Yaushe ne ne zai ji kansu? Rana mai ban tsoro, ran da kowa ke bukatan gafara, kowa ke bukatan jin kai, a rannan ne zai musu. Wata rana sai na Umaru ya kira Ka'abul Ahbari. Ka'abul Ahbari wani malamin Bayahudi ne da ya musulunta bayan Annabi sallallahu alaihi ya rasu ne ya musulunta, ana cewa zamanin Umaru. Yace Ka'abu, zo ka gaya mana wani abun da zai wa'azantar da mu wani wanda ka sani. Sai ce ya amiral mu'minina, ai ba taɓa ranar ban tsoro kamar ranar alkiyama. Ya ce ran da annabawa da mala'iku waɗanda ba su taɓa laifi ba, ko ƙaramin laifi ba su iya ba, amma saboda fushin Allah sai sun razana. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, ka zaɓe ni ka mai da ni badaɗi, ina tawassuli da wannan zaɓa da ka mai da ni badaɗi, Allah ko ni na tsira daga ni sai ni na gode. Wanda shine na biyu a halittar Allah daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai shi ba, ko mala'ika ba ba tsakani, amma ko ni na tsira ni kadai. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. To kowane annabi ce Allah in dai na tsira ni kadai Allah na gode. To shine kowa ya zo durkusa da guroyinsa yana magiya wa Allah, Allah ya ƙwace shi ko shi kadai, har da annabawa. Wa tara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha ayyawma tujzawna ma kuntum ta'malun. A ranar za ga al'ummatai tun daga na zamanin annabi Adam har a naɗe duniya kowanne sun gurfana akan gwiwoyinsu a filin alƙiyama. Kowace kuma a kira ta a buɗe mata littafin ayyukanta a karanta mata, ba ta isa ta Musa ba. Haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Wannan shine littafin mu da ya rubuta alhaki gaba ɗaya, inji Allah. Zai muku magana da gaskiya kuma ba zai muku rubutu ba, abinda kuka shi ne faɗa. Mun kasance muna kwafewa duk abinda kuka aikata, nastansikhu ma kuntum ta'malun. Wa rusuluna ladayhim yaktubun. Yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an wala yunzaru illa man rahima Allah innahu huwal azizur rahim. To rannan shine yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Rana alƙiyama ran da kowace rai za ta zo tana neman belin kanta da kanta, tana so ta ba da hujja ta kare kanta da kanta. Wa tuwaffa kullu nafsin, za a saka wa kowace rai ma amilat, abinda ta aikata, wato jaza'a ma amilat kenan, sai aka shafe jaza'a ne, za a saka mata sakamakon abin da ta kasance tana aikatawa. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, kowa abin da ya shi za a saka masa.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya ce wa daraba Allahu masalan, Allah ya buga misali ƙaryatan na wata alƙarya, wannan alƙaryar garin Makka ake nufi. Kanat aminatan, ta kasance tana raye cikin nutsuwa da tsaro da kwanciyar hankali. Duk sauran waje da garin Makka ko ina ana kai hari ta'addanci, ana sace jama'a, ana saidawa. Awalam numakkin lahum haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kullu shay'in rizqan min ladunna. Yana cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Ashe ba mu muka sanya garin Makka ya zama harami amintacce ba, bayan gefen garin gashi sai sace jama'a ake, kidnapping ake, ana sace mutane, ana saidawa. Wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna bil islam yakfurun. To wannan garin Makka ne da suna zaune lafiya, suna cikin aminci, kowa na ganin su makota Allah, makwabtan Allah, saboda makwabtan ɗakinsa. Tunda Abraha ya yi ƙoƙarin zuwa ya rusa Ka'aba, Allah ya turo giwaye, a ya zo da giwaye, Allah ya turo ɗairan ababi tarmin bai ja ta sijil. To ba wanda ya ƙara tunkaran garin, wani jabberi ko wani sarki ya ce zai kawo garin hali, saboda kariya da Allah ya ba garin. Ƙaryatan aminatan mutma'innatan, ga security ga nutsuwa, ma'ana ga security ga tranquility. Aminatan mutma'innatan, ga nutsuwa. Ya ci ya nutsuwa daga da min kulli makani, arzikin tana zuwa mata daga ko'ina. Garin Makka ba sa noma, suna kiwo quite alright, amma dabbobin ma ba wai suna da su da yawa ba ne. Amma duk abin da ka gani a garin supply ake kawowa daga waje, daga Sham, daga Yaman. Ila fi rilatar shita'i was sayf, in sun yi tafiyan kasuwanci Sham ko sun yi tafiyan kasuwanci Yaman, ana ake samun kayan amfani ana kawo. Arzikin da na zuwa mata daga ko'ina a duniya. Alhazai sun zo su kawo kayan saidawa, za su sayi na saya su kai. Kaga daga ko'ina arziki na zuwa musu. Ragadan, arziki na zuwa cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Min kulli makanin, daga ko'ina. Suna cikin haka sai al fakafarat bi an'amillahi. Wannan al'umma, 'yan wannan alƙarya, sai suka kafirce wa ni'imomin Allah. Me sakamako? Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana mata riga na yunwa da tsoro saboda abin da suka aikata. Daga baya duk da mace falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min madha min ju'in wa amanahum min khawf. Fa zaqa la libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Sai Allah ya sa musu rigan yunwa da na tsoro, saboda tunda ake azabtar da al'umma, ba taɓa azabtar da ita da abin da ya guda biyu ba, yanayi na tsoro da yanayi na yunwa. To wannan me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi, kamar da aka gabatar wa rawar jami'ar sun fukassau fa aka azabahum zalimuna, da aka aiko shi suka ki karɓa alaihi salatu wassalam. Bayan da suna cikin aminci, sun kafirce ni'imomin Allah, an turo annabi sun ki karɓa, to sai Allah ya jarabe su da yunwa. Annabi ya musu addu'a, Allahumma khudhum bisinina ko bisab'in ka sab'i Yusuf. Allah ka kama su da shekarun yunwa irin na lokacin Annabi Yusuf da ka kama mutanen Misra da shi. To suka shiga yunwa mai tsanani har suka zo suna cin gashin dabbobi su haɗa da jini su gasa su ci. Suka zo suna cin ƙashi saboda yunwa, suka kusa mutuwa. Aka samu manya a cikinsu, shine ayoyin suka duka da suke gaya mana cewa Har sai da suka zo suna ganin hayaki a sama, cewa fartaki yawma ta'ti as-sama bi dukhanin mubin yakhsha an-nas hadha azabun alim rabbana kshif anna al-azab inna mu'minun. Saboda yunwa suka suna ganin hayaki, sai suka turo a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana cewa an aiko karama ga mutane, to haka zaka bari yunwa ya kashe mu? Sai addu'a Allah ya yaye, da cewa in ya yaye za su yi imani, kuma da ya yaye ba su yi imani ba, shine inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. To da suka ki imani ranar Badar, sai Allah ya kama shi ne yawma nabishul barshatal kubra, yawma gazwatul Badr al kubra ke inna muntaqimuna. To shine aka kama su ranar Badar din saboda wannan. Wannan kuma tare da akan Makka ayat ta sauka, amma tana applying ga duk waɗanda irin wannan yanayi ya samu. Zamanin Sayyidina Usman, lokacin da 'yan tawaye suka kewaye gidansa, waɗansu daga cikin sahabbai duk sun tafi aikin hajji da yake cikin watan Zulhijja ne. Ciki akwai mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin su akwai Sayyida Hafsa binti Umar, ita ma ta je hajji a shekara. Tana shirin dawowa sai ta ji labari an ce 'yan tawaye sun kewaye gidan Usman, ba shiga ba fita. To tana cikin tambaya sai ta ga waɗansu mutane suna dawowa. Sai ta tambaye su me ke faruwa ne a Madina, sun fito hanyar Madina. Suka ce mata ai an kashe sarkin musulmi Usman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai ta karanta wannan ayan, tace lalle wannan yayi kama da wa daraballahu masalan qaryatan aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. A nan wurin waɗansu malamai sai wahabi ya ɗauke suka ɗauka wai tana nufin aya akan Madina ta sauka. A'a, akan Makka ta sauka, amma wannan an samu mushabaha ne. Abin da ya faru a Madinan su ma suna cikin ni'ima zamanin Usman, dukiya ta samu, abinci ya samu, mutum ya karɓi albashinsa yana so ya je ya siyo abinci, sai a ce sarkin musulmi na kira duk wanda suka karɓi albashin nan kowa ya zo ƙofar sarkin musulmi kuma ya karɓi abinci. Sai kowa ya zo ya auna garin sha'ir, ya ɗibi man zaitun, ya ɗibi dabino da zabib da komai ya tafi gida. A jibgi a ƙofar sarkin musulmi, ka ɗiba iya san ranka. Sauran kuɗin za ka je ka sayi abinci, za ka sayi kayan sawa. Sai a ce sarkin musulmi na kira kowa ya je ƙofar gidansa ya karɓi tufafin sawa. Mata za a siya musu buƙatu, ita ma matar taka tana da albashi, matar ka fa, ƴaƴan naka suna da albashi, za a ba su rabin albashin. Dukiya ta yi yawa a Madina, arziki ya yawa a duniyar musulunci, sai da ya zama in za a sai da kuyanga a lokacin ja suke sai an ɗaura ta a sikeli gwargwadon nauyinta za a sa kuɗi, saboda kuɗi ya yi yawa. Sai ya zama sarkin musulmi shi ke zuwa masallaci yana jiran mamu saboda kowa ya kuɗi. Shi zai kwanta a masallaci a kan yashi, ka san lokacin masallacin ba shi fiɗa, yashi ne a masallaci, radiyallahu anhu. Ba a ma gane sarkin musulmi ba ne, za a ɗauka wani dattijo ne, shi kaɗansa a masallaci yana jiran lokacin sallah ba musu zuwa yi sallah saboda kowa ya arziki. Kaga ya tiha rizquha ragadan min kulli makan. Ba sai a gode ba, maimakon su gode fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce ni'imomin Allah, suka yi zanga-zanga. Wannan matasa ko da ke ba 'yan Madina ba ne, 'yan Misra ne da 'yan Kufa da 'yan Basra, suka yi zanga-zanga, suka tada hankali ƙarshen rayuwar sarkin musulmi. A ƙarshe ran Juma'a cikin watan Zulhijja, hijira ta shekara 35, suka shiga gidan sarkin musulmi suka yanka shi. Kaga fa kafar da ni fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya sa musu riguna na yunwa da tsoro, saboda tun daga lokacin al'umma ba su samu nutsuwa ba na zaman lafiya, yaƙe-yaƙen basasa da tashin hankali, har Allah ya karɓi sayyidina Ali har ya shahada, har bayan zamanin Imam Hassan Hassan ya haɗa Muawiya, sannan aka ɗan samu sauƙi. To wannan saboda kashe sarkin musulmi da aka yi, amma ba wai ayar ta sauka kan wannan ba ne. A ayar ne sai da Hafsa ta kawo misalin cewa abin da ya faru a Madina yayi kama da ayar, amma ayar kan Makka ta sauka. Kuma mu ma yanzu a zamanin yanzu abin da ya sami mu kenan Najeriya, mu ma mun tabbata ƙaryatan aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan kulli makan. Mu ma sai muka zama fakafarat bi amrillah. Yanzu sai muka samu sakamakon wa fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mu ma mun kasance al'umma ce da take cikin aminci. Lokacin da Nasara ya zo yana yawon duba ƙasashe, lokacin da Nasara ya zo nan yankin ya samu Muhammad Bello ma da ransa, dan Shehu Usman. Lokacin da Clapperton ya zo, lokacin yana exploration, ya ce ya samu mace za ta ɗau wandon gwal a ka. Tun daga Sokoto za ta iya kaiwa har kogin Kwara, har Maiduguri, har ko ina, ba wanda zai tare kai kwaci. Kwandon gwal fa mace ƙaryatan aminatan mutma'innatan. Ya samu a lokacin mutane sukan shimfiɗa kayansu a kasuwa, ga kuɗaɗen kayan a gefe, sun sayar sun bar kuɗin a gefe, ga kayan kuma a jibge, ga kuɗi a gefe. In ba wanda ya zo saya ba sa nan, sai ya ɗau kayan, sai ya irga kuɗi, sai ya ajiye kuɗin, sai ya juya shi. Haka fa muke wani lokaci. Ba mafarki ba ne, ya taɓa faruwa. Mu wannan al'ummar mun taɓa zama haka ɗaya. Mutum ga kuɗinsa, ga kayan saidawa, in ka zo sai ka lissafa ka, sai ka ɗauki kuɗin ka ajiye ka tafi. Muna cikin aminci, muna zaune da sarakunanmu da limamanmu da malamanmu da shehananmu, ba abin da muka sa a gaba banda ibada da addini da neman halal. Kowane saurayi bai da wanda yake burge shi kamar dattijon anguwarsu, ko mahaifinsa, ko liman, ko mai anguwa, ko sarki. Irin shigansu yake ta ƙoƙarin yi tun yana yaro. Ba wanda yake burge shi sai waɗannan. Akwai values, akwai ƙiyam. Haka al'umma take zaune. Tana cikin wannan ni'ima da jin daɗi har Nasara ya ci mu da yaƙi, har ya gama mulkin mallaka shekara 60. Ana jin wannan? Har ya tafi, al'ummar mu tana da yanayi na natsuwa da aminci da sanin ya kamata da dattaku da muru'a. Dattijo ɗaya ke magana unguwa, ba a yin biyu, ɗaya. Don duk dattijon unguwa in ɗaya magana, ya yi magana a maimakon su duka. Al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun wahidun ala man siwahum, ji manzon Allah. Su musulmai da ka gan su nan, jinin su daidai yake da juna, tsadan jinin. Alkawarin su kuma wanda ka fi rainawa a ciki musulmi, to yana da damar yayi magana da yawun dukan kowa, ba sai sauran su magana. Kuma gaba ɗayan su hannu ɗaya ne akan duk wanda ba su ba. Ana biyan wa? Haka al'ummar mu take a da. Ana cikin wannan yanayi mai daɗi, sai aka samu waɗansu suka karɓo, suka samu wani sabon karatu da wannan al'ummar mu ba mu san shi. Aka zo aka shiga al'umma, aka ɗibi matasa, aka koya musu wani karatu na kafirta musulmi, na zagin waliyai da zagin bayan Allah da zagin ɗariƙun waliyai. Duk da al'umma ba ta yi shiru ba, an samu waɗanda suka tsaya suka ce ba su yarda a ci gaba da wannan ba, suka hana abu mai muni. Abin da ya hana mu zama Bani Isra'ila a lokacin da Allah ke cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, Labisa ma kanu yaf'alu. Bani Isra'ila sun kasance ba sa hana juna mugun aiki in suna aikatawa. To mu ma sa'an da muka ci a lokacin, wato shine an samu su Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu ya zare takobi kan wannan abu, ya yaƙe shi ba dare ba rana. Kaga akalla an samu murya da ta ce wannan abun ba kyau kuma a daina. Ba abin da Allah ya tsana kamar al'umma ta koyo sako tana yi kuma a rasa mai cewa ba kyau a daina, sai duk ta haɗa baki ta yi shiru. Wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar aw yab'as Allahu alaikum azaban min iqabin bi iqabin min indihi fa ya ummakum aw kama qala thumma tad'unahu fala yujibukum. Wallahi ko ku umurni da mai kyau, ku hana mai muni, ko kuma wallahi Allah ya turo azaba da ya ta game ku gaba ɗaya, ku yi ta makiya, ba zai ma karɓi addu'ar ku. To ana cikin wannan sai ya zama yanzu al'ummar bayan shekara kusan 50, sama da 40 da wani abu, sama da 46 da ƙirƙiro wannan tsari na zagin bayan Allah, yau al'umma ta samu kansa ta samu libasal ju'i wal khawfi. Haka ne? Akwai yunwa ko babu? Akwai tsoro ko babu? Ashe Qur'ani ya faɗi gaskiya. Yau muna da matsalar da ya wuce yunwa da tsoro? Akwai matsalar da ya wuce wannan? To haka Qur'ani ya ce libasal ju'i wal khawfi, biyu ba uku ba. Bima kanu yasna'un. Kuma abin da kai ba wai waɗansu suka faɗo mana daga wani waje suna sunguma mu suna kaiwa daji ba. A'a, ƴaƴanmu ne, ƴan uwanmu ne wanda mu muka haife su, su suke sungume mu suna kaiwa daji a yi ciniki da su. Ma'ana ƴaƴan musulmi, ƴaƴan Hausa Fulani, ƴan uwanmu su za su sungume su kai daji a yi ciniki da su sannan a biya. Babu azaba da ta kai kamar an zo azabtar da kai, a azabtar da kai da kanka. A ɗibi ku ne dukkan kwaɗe ko waɗansu a riƙa azabtar da ku da su, to za a daɗe ba warkar da wannan ciwon. Saboda ba bare ba ne. To kaga wannan, in muna son yayewansa dole sai mun koma ga Allah mun tuba. An daina zagin su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim Kaula Rijal, an daina zagin bayin Allah, an daina kafirta musulmi. Mu yarje wa juna cewa dukkan mu musulmai ne. Ta yi mun saba ra'ayi ba komai. Dama shi dan ɗariƙa bai ce dole ya ka shiga ɗariƙansa ka tsira ba, bai taɓa faɗa ba. Shi dai yana tallata in kaga za ka iya ka shiga. Ana ganewa? To kowane musulmi ko da ya yarda da abin da yake shi ya fi kyau, ya yarje wa sauran musulmi cewa su ma musulmai ne. To kaga wannan shine matakin gyara na farko. Sannan kuma mu tattara iya matasan hannun namu, tun da yanzu duk yaran da zaka ce su suke sace jama'a su kai daji, kana kwashe shekara 35 a shekarunsu, to ina son tabbatar ka sun zama yan ƙananan jarirai, ko ba haka wani? To wai wani kuskure muka yi ne shekara 35 da suka wuce har muka wai gari inda muke a yau? Tunda dole ku yarda da ni shekara 35 da wuce babu wani abu, ko akwai? To wai da muka haifi yaron, waye kwashe mana su ya je musu tarbiya ba shekara 35 ya dawo da su? Sun zama yan ta'adda. Ana gane wani? Kuma ya muka tabbatar yanzu ba ma tafka wani kuskuren da sai wani su 35 sun sake zagayewa sannan mu gane kuskuren shi ma? A makarya za mu tabbatar. Ana gane wannan? Shi tsaro ba abin da ya kai shi muhimmanci a rayuwar al'umma. Babu. To kaga kenan bayan gwamnati tana iya ƙoƙarinta, mu ma al'umma sai mun tashi mun yi namu. Saboda al'umma ita take aifo jami'an gwamnati ba jami'an gwamnati ke aifan al'umma ba. Da ka ce shugaban ƙasa da ministoci, gwamna da kwamishinoni, ɗan majalisun tarayya da na jiha, waɗannan duka fa 'ya'yan cikin ku ne kuma gidajen unguwa, ko kuke haifansu. Shugaban ƙasa ku kuka haife shi, kuka raine shi, da shi da ministocinsa duka, ina nufin iyaye ne suka haife shi, a unguwa aka haife shi ba.
A nan cikin anguwa a loko. Dan ma ka tabbatar da irin na Najeriya, har yanzu ba a samu wanda aka haifa a GRA ya zama shugaban ƙasa ba har yau, tun da aka kafa Najeriya. Ƙa'ida ɗan ghetto area ne, ɗan lungu ne, ɗan unguwa ne ke tsallakawa, sai dai ‘ya'yansa su zama sun yi bankwana da unguwa su tafi, sai dai ya haifi ‘ya'yan a GRA, amma shi ba ɗan GRA ba ne. Nan ya ishe ku aya, ashe ku kuka haifi shugaban ƙasa, saboda a unguwannin ku aka haife shi, ba a GRA aka haife shi. Ko kuke haifan gwamnoni da a unguwa kuka haife shi, a nan lungu, a nan sako cikin unguwa. Haka dukkan yan majalisu da suke muku kwarjini, ku ne iyayensu. To yanzu yayan da kuke mangarewa wanda suke gaban ku suna zuwa makaranta ko ba su je ku musu hukunci, ya kuka ku tabbatar nan da shekara 50 ba su ne shugabannin ƙasa da gwamnoni da yan majalisu? Ba ku gane ba, sai bayan ba kuma watakila sun zama. To in tun yanzu ba ku tsaya kuka mun saiti ba, bayan sun zama ya kuka iya da su? Kun tsufa da yawa kuma ba ku a duniya, ko shugaban ƙasa ne yanzu ba yaron naka mangare ba ne, ko da ɗan naka ne. Ma'ana kenan muna iya yi wa abin iyaka daga yanzu, cewa waɗanda suke daji sun dame mu, mu yi ta addu'a Allah ya shirye su, in ba su yi ba Allah ya ba wa gwamnati sa'a akan su, Allah ya mana maganin su. Waɗanda suke hannu ko ba su taso ba, waɗancan mun tabbatar lokaci suke jira, dole za su mutu in sun tsufa ko su zama ba sa iya komai, amma mu tare yaran hannun mu kar a ci gaba da ɗaukar su ana sa su. Ta yaya za mu yi haka? Sai ya zama ba mu jira gwamnati ba, a mu da kanmu mun yi kanmu wani tsari na tsaro na unguwa. Ana gane wannan? Yanzu nan misali inda muke ciki, idan muka ce waye mai unguwa a nan, sai a ce ai gashi nan shine dattijo waye, ina limamin mu na unguwa gashi, ina waye waye, ina liman ga liman, ina manyan unguwa. Don Allah mu yi wa kanmu kiyamun laili, ya zani mu taru a ƙofar mai unguwa gobe da safe. In muka taru da mai unguwa da liman da manyan dattawan unguwa, kuma taron muna kiran duk magidanci ya halarci ƙofar mai unguwa, ba wai na manyan unguwa ba ne, duk wanda ya san ya yi aure ko kuma ya aure muna kiransa. Idan suka taru sai mu ce muna son mu buɗe rijista. Ana ganewa? A rijistar nan za mu rubuta sunayen duka magidantan unguwa, kowa da sunansa da matansa, ko guda nawa ne, 'ya'yansa nawa ne, mu rubuta. Kar mu gundura. Dan alƙwata wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Allah ya san an ce a zauna a rubuta, wani zai ce ya Allah haba, har yaushe yaushe za a gama wannan? Allah ce kar ku yadda ku gundura wajen rubutu, ko ƙarami ne ko babba ku rubuta. Yana maganan bashi, amma na ya gama komai da komai, tunda tsaro ai ya fi bashi muhimmanci, ko bai ba? Da ba ba kamar tsaro. Idan ba gama rubuce su, sai mu sa hannu dukkanmu, a kawo takarda mu sa hannu mu 'yan unguwa, an samu magidanta guda 100 ko 150 ko 200, kowanne na da yawa guda kaza, ga adireshin gidajenmu, ga lamban gidaje, ga lambobin waya. Dan Allah daga yanzu muna son mu yi wa kanmu wani tsari. Duk wanda ya samu, kuma kowa ya rubuta bakin da suke gidansa. Duk wanda yake da baki a gidansa ya rubuta. Duk wanda yake da ‘yan riko ma ya rubuta. Kuma duk wanda kowa ya sabon bako ya zo ƙofar mai anguwa ya gaya mana, mu rubuta ya yi bako daga unguwa kaza, ga sunansa, ga nan bawansa, ga inda ya fito, ga inda zai. Kafin ba ya kwana unguwan. Sannan duk ran da aka samu karuwar haihuwa, mu taru duka magidantan, ba ɗauke wa kowa ba ƙofar mai unguwa, mu zo zanen suna, mu raɗa sunan yaran, ko suna wani yaran da aka haifa a unguwa duka. Ba magidancin da aka ɗauka. Muna so duk yaron da aka haifa going forward ya gane cewa duka magidantan unguwan nan na iyayensa. So ga in ya zo sunguma mu ya kwashe mu duka ya kai daji in ya girma. Haka ne? In ya ce da wannan sunguma ai sai sungume mu duka ko? Tunda dukan mu ne iyayensa, mu muka taru muka raɗa marsu. Kaga ai ba zai yi ba, zai yi ne?
Idan muka canza tunaninmu, misali in muka yi haka a unguwar nan, sai unguwar makota suka koya, Badarawa suka koya, Malali suka koya, unguwar wani suka koya, can suka koya, sai duk gari ya ɗinke ya samu abin da kira wato social security, tsaro irin na al'umma na zamantakewa, wanda zai sa al'umma ita ya kanta ta ba wa kanta kariya, ta ƙididdige kanta, ta san waye ba ko waye shi. Don Allah irin wannan al'ummar kuma kowa ya ga wani bako ya keta, to ya sanar da ofishi na tsaro ko yan sintiri ko waye, a sanar da su an ga wani bako ya kitta. Ka ga ba yaro da zai fito daga gidan can zuwa wancan gida a ce wani ya sumbule shi. Ana gane wannan da kyau? To inda za mu yi, saboda in kana dealing da matsalar da ta zama extraordinary, dole solution din ma zama extraordinary. In matsalar ka ta zama gagara ɗau, maganin ta dole zama gagara ɗau. Amma matsala ta zama gagara ɗau, magani ne yau da kullum ai ba zai yi magani. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Da haka dole mu dawo hayyacinmu. Ba yadda za yi muna rayuwa a ƙarni na 21, a ƙarnin da wata al'ummar da ba ta da Annabi Muhammadu, ba ta da Alƙur'ani, amma har ta fara yin mutanen gobe na rowa da take ba su ayyukan da mutane ma ba sa iyawa. Mu kuma ‘yan adam ɗin da Allah ya azurta mu da su, mu rene su zo mutane ma gagare mu. Kai, wani abin tambaya ne. Wata al'ummar fa ta sallami ‘yan adam ma daga aiki duka, ta ɗaura robobi, robotics, wato artificial intelligence da robotics, cewa robobi suke sawa su aike su wurare suna yin ayyukan mutum. To ya ilahi, in muka zama haka, mu kuma mu ne al'ummar Ikra, al'ummar da aka Allah ya fara mata magana da kyau, ku yi karatu, ikra. Dan Allah mun yau kan mu adalci? Ba mu yi ba. Dan haka sai kowa ya ji wannan mas'uliyar tasa ce, ya ji harkar tsaron nan nasa ne, cewa mu taru da hukumomi da mu al'umma mu haɗa hannu don mu samar wa kanmu tsaro. Kaji Alƙur'ani na gaya mana al'ummar da ta yi wa Allah butulci ita yake ɗanɗana mata azabar rashin tsaro da yunwa. Kuma yau ba mu da kuka a wannan al'ummar da ya kai rashin tsaro da yunwa. Ashe dole mu yadda laifin da arnan Maka suka yi shi muka yi, ba wai kafirci ba, butulci. Fa kafarat bi an'amillahi fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Alhamdulillah, Allah saka alheri. Alhamdulillah, wannan ita ce ta takarda cewa tana rage shi ko tana maka fata alheri, fata yi sallar Juma'a lafiya, kuma Allah ka ibadun. Ce alhamdulillah, suna sauraron karatu da ake yi kuma suna jin daɗi ƙwarai da gaske, suna karuwa, suna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara ilimi kuma Allah ya kara wa wani shi na zaman Bauchi lafiya. Sai tana tambaya cewa mahaifinsu ne Allah ya masa rasuwa kusan shekaru 30, suna da gidaje guda biyu da filaye za su kusan guda takwas, kuma har yanzu ba a yi magana rabon gado ba. Sannan wasu daga cikin magada har sun kai suna rasuwa, kuma ana da akwai wanda shi ke riƙe da suna da tsoron, ana da tsoron a tunkare shi. Shi ne take cewa idan ta ji ‘ya'yanta suna neman haƙƙinsu, shin sun yi laifi ko kuwa?
A ai shi rabon gado Allah ne ya riga ya raba, ba wani mahaluki da za a ji tsoronsa wajen tinkarar neman haƙƙi na rabon gado. Tunda har Allah ya raba, ai ba saƙonta ba ne, saƙon Allah za a biya maka. Kayan nan ba naka ba ne, ba na 'ya'yanka ba ne. Allah ya riga ya kai na marigayen ma yanzu ba nasa. Wanda ya bashi ya karɓe daga wurinsa, ya raba wa magada. Yusikumullahu fi auladikum. So ba wani haƙƙi dalili da zai sa wai a jinkirta rabon gado har ana jin nauyin masa magana. Wannan dole a karɓo shi ma ba a taimake shi ba. In an bar shi da haƙƙin magada, wuta zai je in yi lahira. In dai ci haƙƙin magada, wuta zai je. Inna la yakul amwali tamassum inna zukum naran wa sayaslan sayira. To shi ne abin tsoron. Sannan an karɓa, za a raba gado su ƴan uwanta da suka rasu kafin a raba, za a raba da su a matsayin masu rai.
In an gama sai a ɗauki abin da suka samu a wannan rabon gado a haɗa da sauran dukiyoyinsu a raba wa nasu magana. To haka za a raba. Lallai a neme shi a gaya masa akwai ban tsoro, shi ma yana iya mutu a yau ko gobe. Kuma in ya je lahira ba ta inda zai turo waya ce a yi masa ar magana ne yanzu ana wahal da ni akai babu.
Kuma ana kira da wani cewa a yi masa nasiha da niyyar cewa ya dubi girma.
Lallai ya ji tsoron Allah ya ba wa magada haƙƙinsu yadda Allah ya ba su. Za a ga al'ummar tana da wani abu wasu a cewa ai rabon gado kamar rabon zumunci. To in ma rabon zumunci ne, Allah ne ya raba zumunci, ba sai a mar biyayya a raba ba. A wai ma zumunci aka raba, Allah ne ya raba. In dai rabon ƙarfi rabon zumunci, to Allah ne ya raba, ba dole a mar biyayya ba. Ba zai taɓa zama rabon zumunci. Wannan kamar ka soki alƙur'ani ne in ka ce rabon gado rabon zumunci, sukan alƙur'ani.
Alhamdulillah.
Saboda ku Allah ne ya raba.
Alhamdulillah.
Allah ya mana gafara, Allah ya ji kuma da iyayen da iyayen da malama da malama, Allah saka shi da alheri. Allah ya ji kuma su da albarka da sallallahu alaihi wasallam, da mu albarka da sallallahu alaihi. Allah ya ja kwanan mu da shi, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. In Allah so ranar Allah ya suke zuwa kamar yadda muka sanar, za mu zo mu yi addu'a karatun katama na rufe wannan karatu insha Allah tsakanin ƙarfe 10 zuwa 11 za mu taru a nan insha Allah mu yi karatun. Allah ya Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. Muna gayyatar kowa da kowa, wanda ya je ga wanda bai ji ba. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya saranta da amin Allah sallallahu alaihi wasallam.